Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Sakacina ko Halin Maza, wanda marubuciya Jamila Lawan ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda AM da yake jin haushin kiran da ya yi mata yana ta zagaye kamar mai ɗawafi. Ya fi kusan minti 30 yana jiran ta dawo, ko ba komai ya rage damuwar abinci da kullum yake fama da yunwa. Don ko gidansu ya je babu wanda yake masa tayin abinci. Ya san ana yin hakan ne don a hora shi. Wayarsa ya ɗauka yana tsaki ya tura saƙo kamar haka: "Turo min da adireshin gidan." A lokacin da saƙon ya shigo, Hauwa na tsaye ta riƙe Juwairiya ƙam da take son ta fice daga gidan. "Ina tausaya miki Juwairiya. Kowane namiji kika aura ba AM ba, za ki sha wahala sosai. Na lura ba ki iya ɓoye so ba in dai kina son mutum. Su maza ba a musu haka, yayin da suka fahimci mace na son su, wulaƙanci yake biyowa baya." Hawaye ta share ta kalle ta ta ce, "Wataƙila ba ki taɓa soyayya ba ne shi ya sa kike faɗin hakan. Amma son da nake ma AM irin na in ban same shi ba sai rijiya. Ina na taɓa so? Ai kin san auren ƙiyayya na yi da mijina." Ta yi mata gatse sannan ta ɗora da cewa, "Ai ko kina ruwa wallahi don ina tausaya miki." Kama hannun Hauwa ta ta riƙe sai hawaye shar, "Ki bar ni don Allah na tafi." Kallon ta tai tana dariya ta ƙara cewa, "To mara aji, matar mahaukaci. Ya ce na tura masa da adireshin gidan, sai ki kwantar da hankali don na fi ki murnar tafiyarki. Ko banza yau zan yi bacci lafiya ba tare da na yi rarrashin kukan da ake min duk dare ba. In kun so sai ku kashe kanku, munafukai kawai." Wani irin daɗi ya lulluɓe ta jin zai zo, duk da tana tsoron haɗuwarsu. Amma idanunta suna ƙaiƙayin son ganin shi. Yana isowa hon ya shiga yi ba ƙaƙƙautawa. Da gudu ta ruga har tana bige ƙafa da ƙofa, amma bata kula ba. Ko sallama bata yi mata ba sai hannun da ta ɗaga mata. Duk da bugun da zuciyarta take mata, amma haka nan ta yi shahada ta shiga suka zuba ma junansu ido. AM da ya zo da fushi duk sai ya nemi fushin ya rasa, musamman da ya ga ta rame kamar wacce ta yi ciwon shekara. Kau da kansa ya yi ga barin kallonta, ya ɗauki biro ya saka a tsakanin ‘yan yatsunta. Yana matsewa da ƙarfi har sai da ta yi ‘yar ƙara saboda azaba. "Kin san irin girman laifin da kika yi mini? Kin ɓata mini rai ƙwarai kuma sai na miki horo mai tsanani. Na rantse kika ƙara gigin ƙara zubar min da ciki sai na illata ki. Sannan jikina ba zai yi wahala ba sai kin mayar da abin da kika zubar." "Ƙaryar iskanci kike, baki san waye ni ba, mu je gidan za ki ga abin da zai faru da ke." Tsananin tsoro ya cika mata zuciya ganin irin muguntar da ya yi mata. Sai ta ji tsoron kar ya zo ba kowa a gidan ya kashe ta a banza, saboda har yau tana tuna irin shaƙar da ya yi mata. Ganin fuskarsa babu fara'a hankalinta ya ƙara tashi. "Ka yi haƙuri, na gane kuskurena. Insha Allahu ba zan ƙara ba, kuma na yi hakan ne ban tambaye ki dogon surutu ba. In har kina son na yi haƙuri to ki ƙoƙarta ki mayar da abin da kika yi mana asarar shi a yau." Ya faɗa ba tare da ya kalle ta ba, hankalinsa na kan tuƙin da yake yi. Yanayin yadda ya nuna mata hankalinta ya ɗan kwanta domin ta yi tunanin fuskantar hakan daga gare sa. Ta ɗauka dukan mutuwa zai yi mata kuma ya kore ta. Tun da ya faɗi wannan maganar bai ƙara cewa uffam ba har suka iso gida. Lokacin ana kiran sallar isha'i, don haka fakin kawai ya yi ya fice masallaci. Ajiyar zuciya ta saki mai ƙarfi tana ƙare ma gidan kallo, wanda rabonta da shi wata 2 kenan. Da ta tuna Zainab sai da gabanta ya faɗi ras, duk da ta san ba ta gidan, shi ya sa ya je ya ɗauko ta. A ranta take tunanin ko ta yi tafiya ne zuwa waje. Bayan ya shigo tana zaune a falon gidan sai ƙarewa falon kallo take saboda ganin ya canza. Kallon ta ya sai kuma ya ɗauke kansa zai haye sama. Da sauri ta riƙe hannun shi, "Don Allah ka yi haƙuri ka yafe min. Wallahi na tuba kuma na yi nadama." Hararta ya tare da galla mata tsaki ya janye hannunsa. Sai kawai ta faɗa jikinsa tana kuka sosai. "Ke fa matsala ce da ke ta ko'ina.
Bayan asarar da kika yi min, kukan banza za ki rarrashe ni da shi ko? Kawai zan haƙura ne in har kin yi alƙawarin yau za ki mayar min da asarar da kika yi min. Ya faɗa cikin wata irin murya. Ɗago kanta ta yi tana share hawaye ta kalle shi, sai kuma kunyar abin da ya faɗi ya sa ta sunne kanta. Tana murmushi. Yunwa nake ji ƙwarai. Kin korar min matar so. Sai ki maye makwafinta kafin ta gama hutun ta dawo. Sai ki yi ƙoƙarin maida asarar da kika yi mini don ba zan wahalar da kaina ba. Da sauri ta tashi ta ƙwalalo masa ido tana dariya, sai kuma ta nufi kicin wanda dama kafin ta yi alwala sai da ta ɗora masa abu mai sauƙi wanda zai ci, don ita yau murna ba zai bar ta ta ci komai ba. Mamaki ta yi da ta ga ya biyo ta kicin ɗin duk da ƙorafin abin da ta yi mishi da yake yi da kuma yi mata gargaɗin kar ta ƙara, sai ta ji sanyi sosai a ranta saboda yana da saurin fushi, zai kuma iya yanke komai ba tare da tunani ba, amma kuma yana da saurin sauka. Ba ƙaramin mamaki ta yi ba da ya nuna mata shi fa da gaske ita za ta maida asarar da ta yi masa. Hakan ya sa ta dage sosai don ta faranta masa saboda ya manta komai. Daga ƙarshe da kansa ya karɓi jagorancin komai saboda bai san ya yi missing ɗinta a lot haka ba. A haka bacci ya kwashe ta da ƙaunarsa da take saka ta hauka a kan shi. Sai ya fake da duk a cikin horo yake mata. Wanda so yake mata, so yake ya maida asarar da ta yi masa. Sai da suka makara sallar asuba ita ce ta farka tare da zare jikinta sannan ta tashe shi. Kan dole a gida ya yi sallah ya kuma sa su suka koma bacci. Ba su tashi ba sai misalin 12 na rana kiran wayar da AK yake yi ya tashe shi. Tsaki ya saki zai kashe wayar, sai dai da sauri ya miƙe ganin kira rututu a wayarsa. Da ya kalli agogo salati ya fara yana ɗan buga bayanta. Ganin 12 har ta gota. Miƙewa ta yi, ita dama tuni ta farka, ba ta so ta farkar da shi ne ya sa ta ci gaba da kwanciya, amma yunwa take ji matuƙa. Hello, hala yau mutuwa kai ne? Ana ta kiran waya, ka san muna da baƙi, sai ka zo ka buɗe mini falonka. Ina waje, baƙi na ta jira. Da sauri AM ya sauka ƙasa, shaf ya manta da cewa baƙi za su zo yau, yana faɗin, ki sauko ki bani abinci mai sauƙi, fita zan yi. AK ya tokare a bakin ƙofa yana kallon sa, ganinsa da kayan bacci. Wai hala rashin matan naka ya sa ka fara shaye-shaye ne? Haba, bacci har 12 da ‘yan mintuna sai ka ce wanda ya yi sabon aure. Shafa kansa ya ce, kai fa banza ne, bari na watsa ruwa mu tafi. Yana ƙoƙarin hawa Juwairiya ta fito da nufin ta shiga kicin ta ɗora girki, kanta a sunkuye ta gaishe da AK da ya yi tsaye yana kallon AM da yake shafa kansa. Kai, amma dai kai ka ci uwar ɗan rainin wayo. Ka bar ni ina can ina ta neman ta. Baba Sani ya tasa ni a gaba, ashe kana nan kana cin amarci har da makara. Tsaki ya yi ya share shi daidai lokacin da ta shige kicin, ya sassauta murya ya ce, ni ma ganin ta na yi ta dawo. Yana taɓe baki ya yi maganar ya ɗauki remote ya kunna TV, bari na yi sauri na watsa ruwa. Ka rage zama. Allah ya yi munafiki a nan, ka yi sauri ka fito, kai ka sani dai da gulmarka. Dariya ya bugi bayansa, da babu ai gara ba daɗi, ya ce tare da hayewa sama. Kusan sati 2 tun da Zainab ta tafi Lantana ba ta zo ba sakamakon ‘yarta da take aure ta haihu. An yi mata aiki ta tafi jinya. Hakan ya ba su damar sakewa suna ta faman shaƙatawarsu. Kullum ranar duniya sai AM ya kira Zainab amma ba za ta ɗaga ba. Kuma yana ta biko gurin iyayenta. Sai wulaƙanci suke masa, daga ƙarshe mahaifinta da kansa ya kira Daddy AM a kan ya daina zuwa gidan shi, Zainab sai ta huta za ta dawo. Da zarar ta dawo za ta dawo ɗakinta, don haka ya daina damunsa. AM ya yi fushi sosai sai ya yi zuciya ya ƙyale ta. Musamman daga matar wucin gadi. Ta dage tana faranta masa, ko ba komai zai yi maleji kafin ta dawo. Juwairiya ta yi amfani da wannan damar ta saka rayuwarta a cikin ta AM. Duk da irin gwasaletan da yake yi yana yabon Zainab. Amma da ya fita zai kira ta yana gaya mata ya yi missing ɗin hawayenta na banza. Don Allah ta yi mishi kukan zai siya. In ya faɗi hakan dariya take mishi ta ce ashe kukan banza ya ƙara matsayi tunda har siye ake son a yi. Haka dai suke zaman su cikin girmama juna da kulawa. Washegari Zainab ta kira Lantana akan ta je ta gyara mata gidanta. Saboda tunda ta tafi kewarsa ya dame ta, ko bacci kasa yi take yi.
Duk kiran da yake mata rungume wayar take yi tana kuka. Amma shegen girman kai ya hana ta ɗaukar wayar. In ta tuna kuma da abin da ya mata, sai ta ji duniyar ta yi mata zafi. Ita tunaninta AM zai biyo ta ƙasar ne. Sai dai tana tunanin yadda za a yi, yadda za ta iya danne zuciyarta ta zauna da Juwairiya bayan ta gane amanarta suke ci. Duk da AM ya mata rantsuwar yana shan magani ne saboda ita, amma kuma bai ƙaryata lambarsa a wayar Juwairiya ba. Sai dai ya nuna sam bai san zancen ba, wataƙila son sa take, don kwanaki ana kiransa da baƙuwar lamba. Bai taɓa ɗagawa ba ne, shi ya sa bai fahimci komai ba. Zainab ta gane sam ba za ta iya rayuwa babu shi ba, amma dole ta canza zamansu domin sai ya gane kurensa. Ita kuwa Juwairiya, Momi ta ce ta bar lamarinta a hannunta, don sai ta yaba wa aya zaƙinta. Lantana ta shigo gidan da mamakin ƙofar a buɗe, duk da ta ga motar AM a gidan, amma ta san ba a barin ƙofar falon a buɗe. Tura ƙofar ta ta shigo tana ƙare ma gidan kallo yadda yake tashi da ƙamshi da gyara. Komai tsaf. Jikinta ya bata akwai mace a gidan. Tsaye dai tana ɗan tunani, sai kawai ta ga Juwairiya ta rugo da gudu daga sama tana dariya. Jikinta daga ita sai ‘yar vest fara da wando fari tirikwata wanda AM ya siyo mata da suka fita. Saboda shi yana koyi da hadisin ma'aiki wanda yake mana koyi da saka fararen kaya. Da gudu take saukowa tana dariya, shi kuma ya biyo ta, cakulkuli yake mata wai kan dole sai ta yi mishi kuka. Ya ga hawayen banza. Kamar yadda Lantana ta yi suman tsaye tana kallon sa, haka su ma suka zuba mata ido cikin firgici. Juwairiya kunya ta kama ta matuƙar gaske, ji ta kamar ta nutse a ƙasa. Juyawa ta yi za ta koma ciki, amma sai AM ya janyo ta tare da haɗa ta da ƙirjin shi. Ke, wace irin mahaukaciya ce ke da za ki shigo gidan ma'aurata kai tsaye sai ka ce ɗakin gidanku? Lantana jikinta ya kama rawa kamar mazari saboda tsawar da ya daka mata. Ta yi mugun firgita, ba ta gane abin da ya ce ba. Ka yi haƙuri yallaɓai, wallahi ban san kana ciki ba. Kuma Hajiya Zainab ce ta ce na zo na gyara gidan, za ta dawo. Ta faɗa jikinta na rawa, kanta na faman ƙasa, tana mamakin abin da ta gani don ta firgita. AM ya yi farin ciki sosai jin abin da ta ce, sai ya ɗan ture ta daga jikinsa. Ya kalli Lantana da har yanzu idanunta a ƙasa suke. Ba ta son ta ƙara ganin abin da ta gani domin ƙila ƙarya suke mata. Okay, sai ki je ki yi aikinki, munafuka. Na sha mamaki da Zainab ta tuhume ni akan ina tare da Juwairiya. Ashe ke ce munafukar da take son raba aure. Wallahi kin ji, na rantse miki. In har kika yi gigin faɗa mata abin da idanunki suka gani, kaf 'yan gidanku ni ne ajalinsu. Dan bom zan siya na tashi gidan. Ware idanunta ta yi, tsananin tsoronsa ya kama ta saboda idanunsa sun tabbatar mata da zai yi fiye da haka. Ba ke kin iya munafunci ba? To bari na ƙara miki da abin da zai kashe ki. Dan ba za ki iya faɗa mata ba duk munafuncinki. Saboda in ban kashe ki ba, to ita za ta yi ajalinki. Kin ga kurma ta yi riba kenan. Ya ce da ita yana zare mata ido domin haushi take ba shi. Tun da ya ji ita ta faɗa mata komai, ga shi yanzu ta korar masa da matar so. Juwairiya matata ce wadda na aura a bisa wasu dalilai da ba zan gaya miki ba, saboda bai shafe ki ba. Ya ƙara matse ta sosai a jikinsa, kiss ya sakar mata a kumatunta. Yana mata wani irin kallo da ya saka ta kau da idanunta saboda kunyar Lantana. Kin ga in ta dawo sai ki gaya mata yau kin ƙara ganina. Kuma iyakar runguma, ki sanar mata duk abin da kika gani, kar ki rage. Lantana da sauri ta shige kicin tare da rufe ƙofar. Inna lillahi, na shiga uku. Ta sauke ajiyar zuciya mai ƙarfi yayin da kanta ya ƙulle, ta rasa inda za ta fara tunani. Wallahi wannan mutumin ya rikita ni. Na rasa me zan fara tunani. A halin yanzu zuciyata ba za ta iya fahimtar komai ba domin ya saka ni a cikin ruɗu. Ta ce yayin da ta ɗaura hannu a kanta, da gaske yake faɗin matarsa ce ita? A'a, lamarin nan akwai rikitarwa. Ji fa yadda ta koma tamkar wata gilas saboda tsabar kyau. Kai, Zainab shashashar mace ce. Wai ta je hutu. Ai kuwa ki dawo za ki ga sakamakon hutu. Wa, ni ai komai na ga kuna yi ba zan iya gigin gaya mata ba. Haka kawai ku da holewa, ni da shan bugu? Kai, amma fa AM ƙarshe ne gurin rashin mutunci. Don ko kaɗan Zainab ba ta yi tunanin tana gidan ba.
Irin maganar da take ta yi a zuciyarta kenan ta buɗe ƙofar a hankali tana leƙen su. Sai ta ga sun ƙara rugawa da gudu sun yi ciki. Allah ya kai mu ki dawo gidan nan. Za mu sha kallo. Allah ya sa kar ki yi shigowar dare. In ba ma idanuna abinci. Sai kin gane sakaci kika yi ko halin maza AM yake nuna miki. Ta faɗa sannan ta kama aikin da zuciyarta cunkushe da tunani kala-kala. Bini-bini za ta leƙa tana kallon sama, amma sai ta ji shiru. Kamar ma bacci suka yi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni.